Ya Isa ibn Maryama, ya kai Isa dan Maryam. Kenan lokacin da yayi sama. Kaga zan fi'ili madi tunda doka annabi Isa zuwa sama ya rige sabka alqur'ani. To kaga sai zan akan lafazi ne kenan. To amma wasu ce a wannan yawmul qiyama na. Kuma wannan zance shi an kai doka cewa dai ranar alkiyama ta Allah madaukin sarki zai wannan magana. Saboda abin da ya gabace shi na yawma yajma'u Allahu rusula. Ranar da Allah zai haɗa manzanni, ai kaga ranar alkiyama ta. Don haka wannan an yi adafi ne akan wancan. Allah madaukin sarki zai ce ya Isa ibn Maryama, ya kai Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Shin kai kace ma mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka abin bauta guda biyu min dunillahi koma bayan Allah? Kai kace su riƙe ka abin bauta, ai siwaya waɗanda ba ni ba, ma'ana su riƙe ka da kai da mahaifiyarka su ne alloli, kawai yanzu nasara ke yi. Kaga nasara yanzu sun ɗauki annabi Isa Allah na. In ka tambaye su to ai shi wannan bawa ne daga cikin bayan Allah, sai su ce au ai muna bauta ma annabi Isa na domin shi ɗan Allah na, don haka tun da ɗan Allah na ai Allah na shi ma. Abinda a hujjar su kawai inna ma na'buduhum liqarribuhum ila Allah zulfa, ko haka suke faɗa, suna yi na don ya kusanci shi zuwa ga Allah. To haka kiristoci suke yanzu, abinda suke bauta na annabi Isa suna yi na don ya biɗan musu ceto ga Allah. Maimakon su yi ibada direct zuwa ga Allah sai suka maishe ta indirect, ma'ana sai sun bi hanyar annabi Isa matsayi ne ɗan Allah sai ya nema musu ceto inda Allah. To wannan sun yi kuɗin hanya. Kuma wa ma akhata tariqa dalla la yanalu al-maqsud jalla aw qalla. Don haka ne ya zan dole duk wani wanda zai bauta Allah ya yi bautan nan direct. Amma kana zuwa inda malami ya aza ka bisa ga Allah, ma'ana ya gwada maka Allah. Don shi na mai ahadar ya ce wa yas'alal ulama'a, idan mutum zai karatu babu lahi ya karatu inda kowane malamin iya da sani. Kaka ce wannan ɗan izala na, wannan ɗan ɗariƙa na, wannan ɗan kaza na, a wayas alal ulama'a, aka zo ma al ulama'a da alif da lam an ka notar da su. Ma'ana dukkan malamai wanda yana da sani ka tambaye shi. Wani shi yanzu gaba ɗaya da ya kunna waya ko ya kunna rediyo ya ji wani mallami wanda bai cikin tsarin mallamai ne bai ko saurari, yana yiwa shari'a ta mana cikin wannan wa'azin kila. Babu wani wanda ya lalacewa cikin bayi na Allah kawai shedan. Amma shedan da ya faɗi gaskiya sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jinjina mishi, ya faɗa ma Abu Hurairah cewa kuma wannan mai gaskiya na lokacin da ya faɗa ma wannan magana. Ashe mutum ko yana da illa idan ya faɗa ma gaskiya in wani da gaskiyar. Don haka da mu ci gaba da zargin wasu malamai waɗanda kana ganin kai ba ta ku guda ba ko kuma ba fahimta ku guda ba. Ibada zuwa ga Allah hanyoyi ce mai yawa. Kuma mahi yawancin rashin fahimta tsakanin malumma ana samun tana wajen fatawa. Ko? Wajen fatawa da kuma ibadodi. Amma ba a samun saɓani ga malumma wajen aƙida mahi yawanci. Allah mu guda, annabin mu guda, alƙur'anin mu guda, alƙiblan mu guda. Inna sa'yakum la shatta, ayyuka na kawai sun kai banban. Kuma ibadodin da muke zuwa ga Allah akwai waɗanda ba su canzuwa, sai dai wajen gudanar suna ake yanzu kaga sallolin farilla. Duk saɓanin da akwai tsakanin al'umma tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau babu wanda ya toce la'asar raka'a bai akai. Don ya san ba a doka. Duk wasu 'yan shegantaka sai dai su so su laɓe su jawo aya sai su kora ta yi musu bayanin, su yi mata bayanin abin da suka so. Ita dai ayan tana nan zamanta. Kuma an riga an fassara ta yadda Allah madaukakin sarki ya so a fassara ba yadda suka so ba su. Da haka saɓanin da ake yawan samu wajen gudanar da ibaduna, kila wajen gabatar da azumi, wani ya ce wanda ya yi kaza kaza a hukunci ne, to wannan fahimtar ƙarƙashin fahimta ayoyin na da hadisai ta hanyar maluman da ke ijtihadi, kuma kada ka zarge su in sun kai kuskure nan, abinda ma a hasali an ce za a ba wanda ya kuskure lada guda, to kai mi ataka wanda ya daidai za a ba shi lada biyu. To kaga kenan ba abin zargi na ba maluma waɗanda ke kawo, kuma wannan saɓanin rahama ce ga bayi.
Dalili ko akwai wani wanda ya yi alƙawalin cewa zai ta yi aikin hajji ƙasa kuma babu takalma. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ya ce ko faɗa mai ya hau abin hawa kuma ya sanya takalma ne. To da aka zo aka yi ma Abul Laisi wannan tambaya a Sarmakandi cewa wani ya yi alwashin zai tafi Makka kuma ƙasa kuma ba zai sa takalma ba, sai ce mai ya hau abin hawa ne kuma ya sa takalma ne. Sai ce amma in ya koma ban yi mai fitawa sai da fatawa Imam Malik. Shi Imam Malik ya mutum ya alwashi dole sai ya zo ya yi alwashin zai je, to zai je can Makka ɗin. Sai dai in ya tahi ya ci gaba ta ya kasa, to wannan ƙoƙari ne ya riga ya ƙare, Allah ya gani iyaka ƙoƙari ne, sai ya hau abin hawa. To kaga in bancin wancan saɓani, kaga shi wanga bai samu sauƙin ko? To don haka kenan kaga saɓani ya zan rahama. Daga cikin saɓanin akwai saɓanin da Usman ibn Affana yayi da Abdullahi Ibn Umar game da abin da ya shahi zama Mina. Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi Usman ibn Affana ya tayi akan cewa a Mina wanda ya zo zai yi sallah ne raka a huɗu huɗu, shi ko wancan ya tayi akan cewa zai yi biyu biyu. Dan nan ya shi Abdullahi Mas'ud ya faɗa masa habbai ne za mu yi raka'a biyu, shi ko wancan ya ce za a yi huɗu huɗu. Da aka zo aka ga mai can Mina, lokacin Usman bin Affan shine a jagoran hajji, shi amirul hajji. Da ya shiga yana ba da sallah, sai Abdullahi Mas'udin ya bi shi, da shi da sahabbai ne suna dibin su ware a tiya raka'a biyu, sai sun ka bi shi gaba ɗaya. Sai su yaran nashi su haga har mai gidan ya bi Usman. Aka ƙare sallah sai suka ce, ya Sheikh, ba kai ka faɗa mana ga da abin yake ba? Sai ce na yana don in gudar da saɓani, domin saɓani illa na sharri na, la'annar khilafa sharrun. Yace kuma duniya ta haɗu nan Makka, idan mun ka ce mana rabu dukkan mu nan, duk wanda ya tayi zai ci gaba da rarrabuwa mu da ashuwa gabanni. Don haka na yi wannan. To kun ga idan an fahimci addini tun lokacin sahabbai har zuwa lokacin na ƙwarai, ba yanzu da al'amari ya cakuɗe ba, to baka samu wata ƙungiya daban wadda ka kafirtar da wata ba in ba ƙungiyoyin da an bayyana nuna da abisa bata ba. Da kaji malamai Ahlus sunna sun ce yan bid'a, to suna nihin khawarij, mu'tazilawa, yan shi'a, ga sunan yan qadariyya, ma hujja komai kadaro an kai. Shi cikin yan qadariyya duk da giya ka sha yanzu suka kai kakka damu, ko istighfari haka Allah ya kaddaro, in bai kaddaro baka shan giya. Sai su samu mutane da yawa suna ta shiga ƙungiyar su saboda dama aka baka kai sabo. In kai zina sai a ce a kai kaka damu da komai, kaddaro Allah ta komai an ce da kaddar Allah take, don haka kaka damu, Allah na ya kaddaro kai zina. To haka suke su, don haka suka samu mabiya. Haka yan shi'a su ma yanzu cikin tsarin su akwai tsarin a yi ta sabon Allah don Allah ya yi hushi a yi kuma hadi haka na tashi. Don shi na suka ba da dama a yi auren mutu'a, kana da matarka ka aika ta inda wani ɗan shi'a ta yi kwana biyu can inda yake, da liwaɗi da midu sun ba da dama, saboda me? Akwai gehe nasu wanda ya yarda da ayyau ta sabo don mu hada ya bayyana, sunna ta gare su ma. Amin. To wayannan su ake ci ma in bid'a. Don haka mu kiyaye don saɓanin da ɗan uwan kaɗan kaɗan game da gudanar da wasu abubuwa, kada ya zama maharin samun illa. Duk alheri ne ba ka ganin shi ba sai ɗan wannan lahi kaɗan. Allah ya sa mu gane. Amma mu kiyaye da duk abin da suna mai ƙoƙarin ƙarhin mu, kada mai ci mai kira zuwa ga suna ya zama ƙiyanka. In ya zama ƙiyanka ka bani da suna ita ba a cin mata har abada. Kuma duk wanda ya ce ya hau a kanta to shi zai faɗowa, kuma haɗuwa da zai yin kariyoyi wanda ba su ɗoruwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lokacin da Allah ya ce ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhizuni, kai ka ce mutane su riƙe ka ko su riƙe ni wa ummiya da mahaifiyarka ilahaini abin bauta biyu. Kuma Allah ya san bai ce ba. To an ce wannan su'alu ta qari'in na li ummatihi, wato tambaya ta kwankwasa zukatan al'ummati. Yanzu yaro na hake sun kawa faɗa, sai ka cin mai tare da wani tsurin nan abin da yayi malahina, sai ka ce ma wanda a kusa ga yaron nan, wani kai ka ce wani yayi kaza, kai ka san bai cewa, ka san bai ce yayi shi ba, sai ka ce wani yanzu kai ka ce wani yayi kaza, sai ka ce wani ana ka ce yayi kaza, sai ka kuma dibin yaron. To sannan za ka ƙara samun yi mai azaba da za ka yi mai. To shi nan Allah ya yi ma Annabi Isa, al'umma na saurare tashi, sai Allah ya ce ma Annabi Isa, kai ka ce ma al'ummar gataka Su riƙe ka kai da mahaifiyarka abin bauta? Ya ce ba ni ce ba. In kuntu qultuhu faqad alimtahu. Allah, in hanna ce to ka san shi. Kudai mai wurin zama da in kuntu qultuhu faqad alimtahu, in had na faɗa Allah ka sani. Alaikum. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Allah, kana sani da abin da a cikin rayuwata, amma ni ban san abin da a cikin rayuwarka ba. To kaga Annabi Isa yanzu ya kusanta rayuwa ta da rayuwa ta Allah, amma ta hanyar lafazi ko? Wannan shi ake ce mushakala. Summa min alqawaid almushtahara an yazkura shay'a bi lafzin laysa la. Mushakalatu kenan. Haka Abdullahi ya ce, summa min alqawaid almushtahara an yuzkara shay'a bi lafzin laysa la. Yana cikin mushakala a ambaci abu da lafazin da ba shi adda shi ba. Kaga ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Shin rayuwa ta Annabi Isa irin ta Allah ta? To wannan shi ake ce mushakala, duk mu hankalin mai doka. Duk in ba rayuwa an kace ba ka iya ganewa. Ko? Duk shi na Allah maɗaukin sarki duk inda zai unhwani da wasu kalmomi yana unhwani da kalimar da ake ganewa. Kuma Larabawa abin da sun ka saba da shi, da shi Allah yake musu magana da su. Lokacin da ya tashi faɗin gwadin babbar talita ta sai ce afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Saboda lokacin Laraba ba su da wata dukiya wadda ta kai raƙumi mahiyawa. Daga baya na dawaki suka samu da an ka fara yaƙi, an kayo jigilar su ana sayo su. Amma raƙumma su ne a mahi yawancin dukiyarsu, ba su rabuwa da shi. Allah ya yi musu shi kuma daidai da tsarin rayuwarsu, saboda Allah ya musu sahara da daji mai tsananin tsawo da rashin ruwa. Raƙumi shi ko yana iya wata guda bai sha ruwa ba in ya sha su yanzu. Kuma yana da takalma waɗanda shi kusho ba gare su cikin yashi, in ya taka yashi in zai ci ruwa za ka ganin ƙafar tashi ta taso tare da yashi, ba ta yin ƙasa. Babu da za a yi ƙafa ta noce cikin ƙasa in dai ba ruwa agga wannan ƙasar ba, in yashi na kawai. To sai in ta jiƙe da ruwa ruwa masu ƙila caɓo han, amma yashi bai tsaishe shi. Kuma yana cin itatuwa, yana cin komi. To don shi na Allah ya musu misali ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Tare da Allah na da talitta da yawa wanda ta wuce raƙumi girma na tudu ɗin ma bale na ruwa, don talittar ruwa ta tudu yawa kuma ta tudu mamaki. Wajen talitta kusan 600 akwai cikin ruwa, ta sama tudu ko 300 da wani abu. To amma haka Allah madaukakin sarki sai musu magana da abin da suke mu'amala da shi. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa a ma yakunu li ko an aqula ma laysa li bi haqqin. Annabi Isa ya ce ma Allah ma yakunu li, bai yiwuwa gare ni, ai ma yan bagili bai kamatuwa gare ni an aqula in faɗi ma laysa li bi haqqin, abin da ban da alhakin in faɗe shi, ma'ana abin da ba shi a haƙƙina ba in faɗe shi bai yiwa. Malam Abdullahi ya ce la aqulu qawlan la yahiqqu li, ban faɗin wani zance wanda bai cincimta garan ba, la astahiqqul ibadata, ni kan ban cincinci abota min ba. Haka Annabi Isa ya ce ban cincinci bauta ba. Fa kaifa ad'u ilaiha, yayin zan kira zuwa ga ai ita. To kaga matsayi ne na bawa bai cincinci bauta ba, don shi na ya faɗi wannan. A farkon Fatiha Allah maɗaukin sarki ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Sai ya fara faɗin siffofin shi, sai ce rabbil alamina, wanda ke kula da rai da abinci da arziki na talik. To wanda an rabu shi ɗaya kamata a bauta ma. Sai ka diba shi cikin waɗanda ake mabauta, duk wani abu da an ka riƙa abin bauta, ka diba akwai wanda addawa ga siffa ta rabu, wanda yana iya kula da bayi gaba ɗaya. To sai ce ta ɗai kenan. Arrahmanina, Allah wanda ko ka saba mai ko ka yi imani da shi zai ga mai baiwa ta gare ka, in zai ruwan sama bai ce ka ai gonar kafiri, zai ba da baiwa ta har ga kafiri, ga kafiri da tuwahi ga musulmi da tuwahi. Arrahimi, amma sai ya faɗa muku can lahira fa yana da keɓaɓɓen jinƙai wanda yake ma wanda ya bi shi. Sai ya ci gaba da cewa maliki yawmiddini, Shi a mamallaki a ranar sakamako, shine ranar lahira. To wanda a haka shi ɗaya aka bauta ma. To idan wani ya kawo ma wani abin bauta ya ce ana bi ne, to lisa mai waɗanda ce faɗa min abu guda da naka kai, sai mu bi shi. Bai iyawa. To dai shi na Annabi Ibrahim lokacin da zai yin tahaddi da kafirin nan, sai ya ce mishi, Ubangiji na yana kashewa yana rayawa. Ka gani zai kawo mai hujja ta hankali ta kwan. Sai ce, a to ai ana uhu umitu, ko ni ina iyawa, ina kashewa ina rayawa. Sai yasa an haka mai hursuno guda biyu, ya kashe guda, ya ce guda ta yati. Ya ce kaga na kashe wanga na raya wancan. Sai ce to yayi daidai. Wannan usulubi na aka koya ma malamai. Idan zaka hujjace ne da kahiri ko wani dan bid'a wanda ya riƙe abin da ba gaskiya ba, to kada ka bashi targeting ɗinka na ƙarshe, fara bashi na ƙasa ƙasa. In ya ji kayan mashi hida ya hau daram, to sai ka bashi wanda zai darja ya faɗi. Sai ya ce mun ji wannan kaci, amma ka ganin ka. Sai ce to fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriqi. Kullun kana gani idon ka biyu Allah na hidda rana ta daga gabas, tashi ta kaya da ce. Yace fa'ati bi hamil al magharibi. Kai ka yanzu ka to mana taka da yamma muga ta bullo. Fa buhital ladhi kafara, sai ya rude. Na sai ya shiga ɗemuwa yayin yayin. To daga nan shikenan sai ya miƙa wuya. Da haka Allah maɗaukin sarki shi abin bauta. Wato akwai alamomin da ka nuna zaman Allah Allah ba tare da aya ka kawo aya ko guda ba ma. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Annabi Isa ya ci gaba da cewa in kuntu qultuhu faqad alimtahu. To kaga nan shi ake cewa maqamut tazalluli wal khudu'i ila Allah ta'ala. Wannan shi an matsayi na kankan da kai da miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Dalili saboda ana ranar alƙiyama. Ana ranar alƙiyama ne inda babu wani wanda isa ya ɗaga kai ne, ko annabawa shu suka yi, sai inda an ba su dama su yi magana. In kuntu qultuhu faqad alimtahu. In har na faɗi wannan magana, ai Allah ka san shi. Ta'lamu ma fi nafsi, Allah kana sane da abin da a cikin rayuwata. Kama ta'lamu ma a'lamtuhu, kawai da ka san abin da na bayyana. Abin da na ɓoye ka san shi. Wala a'lamu ma fi nafsika, amma ni Allah ban da sana abin da a cikin rayuwarka, ai ma'alumika, ban da sani a cikin abin da ka sani ya Allah. Shi na Malam Abdullahi ya ce abbara bihi mushakalatan, yayi ibara da wannan ta nafsu saboda matsayin wato mushakala. Abdullahi ya kawo shi cikin littafi ne Baharul Muhidi cewa mushakalatun ɗin nan an yazkuru lafz, an yazkuru shay'a bi lafzin laysa la. Innaka anta allamul ghuyub, Allah kai an mafi sanin duk abubuwan da a ɓoye. La ghairuka, Allah babu waninka wanda ya san abin da a ɓoye. Ma qultu lahum.
ما قلت لهم ولا ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Na'am.
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Raqiba. Na'am.
وأنت على كل شيء شهيد.
Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa a game da wannan magana ta Annabi Isa da ya miƙa al'amari zuwa gare shi, ya ce ta alamun fa fi nafsi wala alamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyubi. Sai ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ban faɗa musu komai ba sai abin da ka umarce ni da shi, shine ani ibudullah, da na zo cewa na yi su bauta ma Allah. Kaga duk wani annabi da an ka aiko farko abin da aka umurta ce da shi ya fara kira zuwa ga Allah. Don haka dole na mu koya ma ƴaƴanmu da matanmu tauhidi. Idan mutane suka san tauhidi sun huta. Kai tsaye mutanen Annabi Musa lokacin da ‘yan sihiri suka bayyana da sihirinsu suka gane duk abin da suke yi shirme na Annabi Musa shi a gaskiya. To da tauhidi ya shiga ransu kai tsaye sai suka fara kira zuwa ga Allah.
Ba tare da ma wani karatu ya shige su da yawa ba. Suka ce wallahi mu kam za mu bauta mu ubangijin Annabi Musa da Haruna, shi a Ubangijinmu, ba za mu bauta maka ba Fir'auna, mun gane yau kai ba Allah hake ba. In har za ka yi muna azaba, inna ma taqdi hadhihi alhayatid dunya, bakin ka yi muna azaba cikin wannan gida na duniya. Kaga imani ya shiga ransu kai tsaye, har ya shiga, tunda har sun gane bakin azaba ta yi yayi musu nan. Baki ne nan shikenan, kuma ta wuce, kuma bakin ƙarshen azaba su azaba ta ya kashe su. Domin can abin da ya musu kyace ce musu yayi, wallahi sai na tsitsire ku cikin juzu'in na khali turaku ko kuma tutturayya na mi na dabino. Kuma ya ce wallahi sai na yi muku azaba, azaba mai raɗaɗi. Sai suka ce kai muna inna ma taqdi hadhihi alhayatid dunya, bakin ka wannan gidan duniya. To kai ma dan adam ya kamata ka riki wannan bakin wahala nan gidan duniya, wuciya ta kai ka bauta ma Allah. Yanzu azumin da mun kai yau, yanzu a kawo min mutum guda wanda ka ɗarsa ga wahalar da ya sha ɗazu ta yau ma ɗin ma ba ma awoyi an kai da ba. Yanzu kila iyaka kila 2 hour ago ta bakin bature, awa 2 da sun kauce yanzu iyakar su annan game da azumin da mun ka aje. To amma ina wahala azumin? To haka duniya gaba ɗaya za ta wuce. Wani malami ya ce da talakawa sun yi hankuri da su da masu kuɗi duka da sun bauta ma Allah. Jiya ta wuce, jiya da mai kuɗi ya yi buɗin baki da kaza, kai yi buɗin baki da dankali. Ta wuce gare shi, kai ma ta wuce gare ka. Dankalin da ka ci jiya babu daɗi da kaza da ya ci da daɗi duk sun wuce. Yau ɗin nan kuke, to yau abin da zai maganin ta gare ka hankuri kai ku. Kana kallo ne yana ci, kai ko kana hankuri da ɗan kwai da ƙwanka. Ya hankuri, yau ɗin za ta zan irin jiya, bari a kai gobe asibi yanzu haka. Ita ma yau ɗin da ka hankuri ta zan irin jiya da ta wuce. Ana nan ana nan kawai sai a ji kowa kwaram cikin kabari. Shikenan fa. Amin. Shi babban al'amari da kayan hankuri za ka gani an kai ƙarshe. Yanzu wasu sai aka wanda aka kwanci cikin makabarta shekara da shekaru, kai ma za ka kai. Don haka sai ka yi hankuri da abubuwan da hake ciki. Abinda Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da ciya game da wannan, ya ce innaka inam yake cewa ma qulta lahum illa ma amartani bihi ko ani ubudullah, shi na faɗa musu cewa su bauta wa Allah, rabbi wa rabbakum, wato ku bauta ma Allah Ubangiji na sannan Ubangijinku, wa kuntu alaihim shahidan, kuma Allah ina matsayin mai shaida a kansu, raqiban ina mai kusantar su, amna'ahum mimma yaquluna, ina hana su ga abin da suke faɗa cewa ni ne Allah. Ma dumtu fihim, matukan na kasance ina zamne cikin su, haka naka ta faɗa musu. Falamma tawaffaitani, lokacin da Allah ka amshi rayuwata, ma'ana qabattani, ka karɓe ni, bi raf'i ila sama'i, ta hanyar ɗaga ni zuwa ga sama. To nan an ce shin alwafatu ɗin nan da aka faɗa, shin mutuwa ta ta haƙiƙa ko dai mutuwa ta wagga ta ɗokawa daga sama, daga ƙasa zuwa sama? To kalimar wafatu cikin Alƙur'ani sun zo kusan wurare uku. A cikin suratul Zumar ta zo, a cikin suratul An'am ta zo, a nan ma ta zo a cikin suratul Qasas kai. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. To nan ita an mutuwa ta gaske, Allah shi ke karɓar rayuwa lokacin da ta mutu ɗin, ma'ana indan ƙiza'i ajaliha, lokacin ƙarewa ajalinta nan, to mutuwa kenan ta haƙiƙa. To wanda wallati lan tamut fi manamiha fayursilu fayumsiku allati qada alaiha al-mauta, wadda Allah ya so mutuwa ta mutu to sai ya riƙe ta, wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamman. Amma wadda Allah ya so ta rayu har gaba sai a mai san mata rayuwa. To waccan Allahu ya tawaffal anfusa, to ita ce mutuwa din ta haƙiƙa ne. To an ce nan falamma tawaffaita ni din da Annabi Isa ya faɗa, to ba mutuwa ta ƙarewar rai ba aka ce, a lokacin da ka ƙare min zama cikin duniya ka amshe ni na sama, to kunta anta raqiba alaihim, daga nan Allah ni na ƙare aiki na ba san abin da suke ciki ba. Kai an makusanci gare su, kai an mai kula gare su, abin da duk suka yi baya na Allah ban sani ba.
Alhafizu li a'malihim, Allah kai an mai tsarewa ga ayyukansu, wa anta ala kulli shay'in shahidun, kai Allah akan komi mai shaida haki. Ni na shaidar da ina raye cikin su. Yace to can ma da ya ce Allah kai adda sana abin da a ɓoye, to har wanda radda yana raye cikin su bai san abin da a cikin rayuwar su baki ne yana faɗa musu dai wanda ya ce ya yadda, to Allah kai ka san yadda ta kai ciki ko bata kai ba. To har yanzu mu ma Allah madaukin sarki ya yi mana wata baiwa babba da ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ka ci gaba da ayyuka na addinin musulunci abin da kake musulmi, sai ka ci gaba da neman kusancin Allah ta hanyar ayyuka. To ba wanda isa ya gane gwargwadon imaninka sai Allah. Ko? Babu wanda ya isa ya gane gwargwadon imaninka sai Allah, don shi na Allah madaukin sarki ya bar wannan ga hannu ne. Kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu hihitaka tsakanin baki da fari da ja da balarabe da ba'ajami, duk babu hihitaka tsakanin sai da tsoron Allah. To kuma shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce attaqwa hahuna, sai to can da ya ce sai da tsoron Allah, kada ka toka kana wa dan uwanka kuri da tsoron Allah ta hanyar riƙe tabzaha ko shiga tuwahi tsofaffi ko dole kai kana ta zikiri kai na mai tsoron Allah. Annabi ya ce ba duk wannan gehe abin yake ba. Ko ka to ka yi sujuda sai ka daɗe cikin sujuda a ce kai wannan tsoron Allah, har yanzu ba ka ci ba. Inna akramakum indallahi atqakum ɗin nan mahi tsoron ku shi an mahi girma gon Allah. To taqwa ɗin nan ba mu ji inda an ka bayyana ta ba cewa ga ta cikin ayyukan da muke, in ba cikin zuciya ba cancan take. Ba ka gane ma'aunin wangani tsoron Allah ne sai dai ayyuka ne muka gani mu diba. In mun ga ayyuka ne sun yi kama na masu tsoron Allah sai mu ce muna wa wani kyakkyawan zato da yana jin tsoron Allah. Kyakkyawan zato aka yi mai fa, ko shi ba ce haka lalle wani mai tsoron Allah na ba. Allahu alam bi imanikum, Allah shi an mahi sani da imanin. Sannan an ce abin da imani ayyuka. Imam Bukhari ya kulla babu akan haka. Bi imanikum ma'ana bi a'malikum, da ayyukan. To kaga kenan abin da a cikin rayuwa Allah ya jibince shi. Don haka kada mu kama kafirtar da mutane ƴan uwanmu muna musuluntar da wasu. Kawai kai da in mutum ya bayyana gare ka musulmi na, ka aje shi matsayin musulmi. In kuskure ne ya bayyana gare ka, to kai mai addu'a Allah ya gafarta mishi. Idan baka yi mai addu'a ka bar shi, kaka ce komi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ya faɗi alheri ko kai shi an mahihici gare ka. Falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahidun muttali'un. Allah kai an mai tsinkaya ga ayyukansu. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Allah ya ce in tu'azzibhum, idan ka yi musu azaba, in ji Annabi Isa yana faɗa ma Allah game da al'ummar shi, in har ka yi musu azaba fa innahum ibaduka, su bayan kana. Allahu akbar. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka, in ka yi musu azaba bayan kana, bai ce in tu'azzibhum fa innahum asauka ba. In ka yi musu azaba dama sun saba ma Allah, a sai ce in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, in ka yi musu azaba bayan kana. Ko munan gare mu bawan kayan an ka cin mai kane mai ladabi kana bugu ne ana ganin lahinka. To sai Annabi Isa ce ibaduka bayan kana. To an ce nan in tu'azzibhum ɗin nan ana nufin wanda ya mutu daga cikin su yana kafiri. Wa in taghfir lahum, in ko ka gafarta musu, ma'ana ka gafarta mu wanda sun ka tuba daga cikin su, fa innaka antal azizul Hakim. Allah kai ne al azizu mabuwayi, al hakimu gwani wanda ke yin abubuwa bisa ga daidansu. An ce wanda ake ce ma al Hakim shine wanda ke sanin abu kahin ya yi shi, ya zai zamo in ya yi shi. To sai Allah kuma, Allah ɗaya haka, in ya yi abu haka yake, kuma kahin ya zamo ɗin ya san yadda zai zamo ɗin, kuma ya san in ya yi shi bayan ya yi shi yadda zai kasancewa. To Allah ɗaya alhakan. To duk shi na Annabi Isa ya yi unhwani da wa'annan usulubi. Imam al-Qurtubi cikin littafi ne ya kawo bayanuka game da abin da ya sa bai ce fa innaka antal gafurur rahim ba. Dalilai na cewa fa innaka antal azizul Hakim, in kai yi musu azaba bayan kana, in ka gafarta musu, to kai ne al-azizu al-hakim. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya tsaye da wannan aya cikin dare, Har sahiya yana karatu cikin qiyamul layli ita. Kuka ya kai, in yana tsaye ita ya karantawa, in yayi sujuda ita ya karanta, in ya taso yayi tsaye yana karatu ita ɗaya zai maimaita bayan yayi fata. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Haka zai ka maimaitawa har inda yayi ruku'i. To wannan aya Annabi Isa ya faɗe ta, Allah maɗaukin sarki yana mai tambaya gaban al'umma ranar alƙiyama. Shi na ya ce fa innaka antal azizul Hakim. Fa izzatuka wa hikimatuka, wato izzarka ma'ana buwayarka da hikimarka ta ƙadi zalika tana gwadin wannan. Wal ma'ana, Malam Abdullahi ya ce abin da an ma'ana dai, in azabta har in kai yi azaba Allah ga wa'annan bayi naka, fa adlun, wannan adalci ne kai musu, domin ka sauka musu littafi kuma ka aiko musu manzo. Kenan manzon da Allah ya aiko shi ne Annabi Isa, da littafin da ya zo tare da shi, da hujjojin da suka nema aka ba su, ko na rayar da matattu da warkar da mara lahiyoyi kala-kala, da sabkar da ma'idatan minas sama'i. Su ha gani kuma su ha kafirta duk bayan waɗanga abubuwa, ba a yi musu adalci bayan ko an yi musu azaba, an yi musu adalci. Dun dukkan abin da sun ka nema na gaskiya Annabi Isa sun gani. To shi na ya ce in an yi musu azaba fa adalun, adalci na, wa in gafarta fa fadlun. Allah idan ko haka gafarta musu to ka yi musu baiwa ne kawai. Domin ita baiwa aikin Allah ce, yana yin ta ga wanda ya so. Kuma kaga ya gafara ga mutane da yawa waɗanda ba su taɓa ko su juda guda cikin duniya ba, kuma ya gafarta musu. Kuma aka wa wani azaba wanda duk ya ƙara rayuwa ta mahi yawanci cikin ibada, amma ƙarshe sai ya mutu ba musulmi ba. Don haka ba mu da dubara sai ga Allah. Mu yi ta roƙon Allah ya sa mu cika da imani. Kullum ka yawaita roƙon Allah ya sa ka gama da imani. Kada ka yi wasa da wannan, kada aikin ka ya ruɗe ka. Amin. Wannan bawan Allah da yake yana yawan aikata sabo, yana kashin mutane, sai dai kashe mutum 99, ko a ƙarshe ya kashe na 100. Ya zo inda wani malami wanda ibada kawai kai bai da ilimi, ya ce mai ina ai kai kan babu tuntuba gare ka, tashi ma ba nuri kan azaba ta sauka gare mu. Sai ya gama da shi, shi na tun hayan 100, ya ce to tunda haka take bari in tun haye mu ci gaba. Ya je inda wanda yana da ilimi da fahimta, sai ya ce mai waƙa raba bawa da Allah ne, kana da tuba, kawai yanzu ka tuba zuwa ga Allah kai ne ba hukuma. Amma wannan gari tun da kana ganin ire-iren ma'aikata irin naka masu sabon Allah, yana yiwa hukuma ma'aikinka, ka koma muturkinka mai cabo, to bar wannan gari ka koma gari kaza. Kaga hijira tana da alaka tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu. Kai hijira don ko yanzu kaka son barin wani sabo, to kai hijira ga abokanka, mayagun abokanka. Don in kana dan shaye-shaye ko baka da ko sisi, kana sati guda kana shaye-shaye ko wata, su sun yi kowa zumunta saboda harkar banzata. Ko baka da ko sisi kullum sai sun baka ka zuƙa. In ko wallahi ku nuna haka sun ka sha da su, ai suna ganin ka kusa jiyayewa, sun ma hasu sha inda za ka sha, sun san abin kware na. Amma saboda zumuntarsu ta banza. Don haka in kana da abokai kana son ka shiriya, kana roƙon Allah shiriya, to ka bar abokan nan, amma ba gaba ɗaya za ka barin su kai tsaye da dabaru sannu sannu. Kai ma in kana da aboki wanda haka son ka jawo, ba lokaci guda haka son kana koma makaranta ka ce wani komo makaranta, a ka fara ba shi shawara kaɗan kaɗan. Sa'an nan idan yana taki wando ne, kakka ce wani ɗage wandon ka kai tsaye. Idan yana aski geme gaba ɗaya, haka ce wani ka zanka barin geme gaba ɗaya. A kaɗan kaɗan ka ne mai wa'azi ya koma makaranta, yana zuwa makaranta ne da askin geme ne, yana zuwa makaranta da takikin wando ne, da kai ne zai fara gane kaɗan kaɗan. Ba a gaugawa. Allah maɗaukin sarki yana da ikon ya talaci sammai da ƙasai cikin ƙyafta gira, amma cikin kwana 6 ya ce ya yi su. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Qala Allahu hadha yawma yanfa'u as-sadiqina sidquhum.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Na'am.
لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Na'am.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Na'am.
ذلك الفوز العظيم.
Allah maɗaukin sarki ya ce Qala Allahu, Allah madaukin sarki ya ce, hadha yawma yanfa'u sadiqina sidquhum. Allahu akbar. Wannan rana ta alƙiyama, ku ji da aka faɗa mana abin da za a yi ƙiyama. Ga munan yanzu ga ana faɗa mana wanda zai kasancewa ranar alƙiyama. Iyakar hujja a nan gare mu. Allah zai ce, haza wannan yini da muke wanda bai da gobe, shi na kawai na ranar alƙiyama, shi yinin da bai da gobe. Shi ne yauma yinin da yanfa'u sadiqina sidiquhum, yinin da masu gaskiya gaskiya su za ta unhwane su. Aka ce, shin masu yin gaskiya hagin kiyama ɗin aka nuhi ko waɗanda sun kai gaskiya nan duniya? Waɗanda sun kai gaskiya nan duniya. Don haka kai kwatanta ayyukanka da maganganunka, duk abin da za ka faɗi ka faɗi gaskiya. Nan wurin ba a yi sati guda ba, ina tare da wanda yake ya ce akwai wani abu da ya rage hannu nai na wasu mutane, yana so ne ƙwarai matuƙa. To yake tunanin ko ya ɗauka ba su sani ba, saboda ba su tunanin zai rage gaba ɗaya, ba su tunanin zai. To bayan ya yi tunanin cewa in ya yi shu ya ce an ƙare ya ƙare, abin nan haram ne gare shi, ya ci ka bai hankuri dai ba ma Allah ya ba su abinsu. Sai ya zo ya ce musu ga abin da ya rage, sai suka ce wani muka da shi ka ɗauka ɗai. To kaga wannan di ba ka gani ya ba abin don Allah, man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu mimman huwa khairun minhu. Cikin katun da muka yi sati sati mun kawo kissa bawan Allah nan da yake da shago, ya ba wata karo kuɗi saboda ta ba shi shawa matuƙa, ya ba ta riyal 100, ya koma ƙara mata, ta zo ya ji tsoron Allah ya ce ta heki har na biyu ga na uku, wadda ka kawo mai ita ta ce yau kan sai ka ƙara min ka lunka min sannan ka kawo mai ita. Ya ce to ga kuɗin ta yake to min da ita, kahin ta to da ita sai an ka kore su daga inda suke, ya bar wurin. To kuma can ta yi ta tahowa ɗin yana barin ta saboda Allah, sai sun kaɗe su daga shi, sai ita ji tsoron Allah ya ce koma gobe ta koma gita shawar ta rinjaye shi ya koma ce a kawo mai, saboda tsoron Allah na kawai ya kabarin ta. To da ya bar wannan sana'a sai je kama sana'a bayi. Cikin bayan da yake sai so ta boya mai kyau, sai sarkin garin ya gani ya ce yana so an haka kawo mai ita. Ashe waccan ɓoye Allah ita ko ta shiga hannun sarki din tana matsayin boya ga hannu ne, waccan da ya bari don Allah. Da an ka bashi, da ya ba sarki wannan ɓoye tashi, sai sarki ya ce ma yara ne su tafi da shi cikin can inda bayi ne suke shigo, ya zaɓi guda ya ƙara in yana so maimakon wanda ya ba mu. Aka buɗe mai yana dibi guda guda, ko da diba sai ya gane ta, ya ce waccan na kaso. An ka bashi ita, ya zo da ita kyauta. Da ya zo da ita ya dibe ta, ya gane ta, amma ita bata gane shi ba maza. Sai ya ce gaban sai shi ta. Sai da ya zo da ita gida mai shi ta sadaka. Da ya sai ya tambaye ta ina take, ta faɗin da take. Sai aka aika gidansu. Ashe kuɗin ga da yaka basuwa, ka san suko da kiyaye amana, kuɗin ga da yaka basuwa duk aje su sukai. To kuɗin nan da tuwahin da ta kasawa sai an ka dunkule cikin akwati an ka aiko mata don ta zama na matsayin aure. Ana kawowa ya buɗe ya ga kuɗin ga da ya baso su ga su, tuwahin ga da ta kasa yana ganin shawar ta ga su an to da su. A sa mai ya gani kuma kuɗi ne sun dawo gare shi. Kaga ya ba abu don Allah kuma sai da ya taho mai. To shi na Allah ya ce wannan yini shine yinin da masu gaskiya gaskiya su za ta umhane su. Kai gaskiya, in za ka faɗi faɗi gaskiya, ko mita ka ja maka kabiya. Wallahi duk abin da ka tunanin sai ka same shi in kai ƙarya, in kai gaskiya sai ka samu goma ɗi ne. Hadha yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, ai hadha alqawl li Isa, wannan zance ga annabi Isa yake kuna yawma qiyamati, rana ya kuna yawmal qiyamati, wato zai zamo ga annabi Isa ranar alƙiyama. Allah zai ce, tunda annabi Isa da Allah mai tambaya cewa yayi ban faɗi ko ban san komi ba sai abin da na shaida cikin su, lokacin da ka amshe ni kai amma kusanci gare su. Sai Allah ya yi waiwayo ga annabi Isa sai ya ce to annabi Isa tsaya ka ji, wanga yini shine yinin da masu gaskiya gaskiya su za ta unhane su, abin da al'ummarka babu wanda zai tsira sai wanda ya gaskiya. An bayyanta? To shi na yake ce ma annabi Isa sai an kai iltifati.
To menene a unhwanin da masu gaskiya za su samu? Sai ce lahun jannatun, aljannatai sun tabbatar musu. Kaga aljanna jam'i aka tuwa ko ina mahi yawanci za to, amma wuta ba ta taba tuwa cikin jam'i cikin Alqur'ani, sai dai mubradi, saboda ita ɗaya ta guda ta isa, ko kinkishi guda ya ishe ka masiha. Da haka ba mutum a yi jam'i, ko Bahaushe ya ce ruwan zafi ba ku da gehe, duk inda ka sa hannunka zafi gare su, inda masu zahin nan. Lahun jannatun tajri min tahtiha al-anharu, a aljannatai sun tabbatar musu waɗanda ƙoramu na gudana tahtiha ƙarƙashin itacensu ko kuma ƙarƙashin shuguhunsu. Khalidina fiha, suna masu dawwama ciki abadan abada. To kawai ne tambaya ce sha abada, abada an faɗe ta ita ka hi sani ga tunaninka. Ana magana da muna matsayin ba talikai nan gidan duniya. Don haka har abada ga mutum in ka ce har abada, to kai baka san lokaci ba. Ko? To don shi Allah ka ce abada, to abada ba ta da iyaka fa, to bale lahiran ma. Radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su bi da'ati, saboda da'a da suka yi mishi. Don haka imani kawai bai isa sai da aiki, sai ka hada da da'a. Radiyallahu anhum wa radu anhu, ko su ma sun yarda da shi, ai bisa wabihi, sun yarda da abin da ya ba su na sakamako. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo babba. Lillahi mulku samawati wal ardi. Ƙarshen sura na ita ɗaya da sauran.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Masha Allah. Lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya lillahi na Allah na, wa ma fihinna da abin da a cikin su na mala'iku da sauran talikan da a ciki, wanda Allah maɗaukin sarki kawai ya sa abin da a cikin sammai da ƙasai ɗin nan. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun, shi Allah mai iko na akan komai. Duk abin da ka gani Allah bai ba bai tashi ne ba kawai. Eh, ka ɗauki kawai yana da ikon yi ne na abai ba, kakkaɗar sa ma cewa bai yin abu kaza. Babu wani abu guda da Allah bai yi, babu shi. Wallahu ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko na akan komi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hito yana mai huɗuba cikin sahabbai ne, sai ya ce musu Allah maɗaukin sarki zai tadda al'umma hufatan uratan gurulan, mara tuwahi, mara kaciya, mara takalma. Sai karanta aya kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Allah ya ce wa da mun ka talici bayi farko haka za mu maishe su. Wannan kaciyar da an kai ma an kai yadda fata sai ta dawo fa ga al'aurarka, sai ta dawo ta ɗahi nan wurin take. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, za a maishe ta. Sai Allah madaukin sarki ya ce za mu maishe ku. To idan an zo rinin kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan an tashi tsaye kowa da kaciya ta yi, sai in ga wasu al'umma cikin al'ummata ukhidha bihim zata shimali, an yi gehen hauni da su. Sai in ce ummati ummati, wa'ancan wa al'ummata na ku kawo min sunan. Sai a ce innahum qad baddalu ba'daka wa gayyaru, sun canza abin da ka bar su akai ne, sun hurhura. Muna aka faɗa mana kayan makai. Don haka ayi ka ji tsoron canza abin da Annabi ya zo da shi ko hurhurawa, ka ji tsoron canza shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to fasokan fasokan, a koyi nesa da su, a yi nesa da su. To Annabi ya ce a tahi da kai, wa zai kiranka? Babu shi. Don haka mu kiyaye. To amma kuma akwai bisharar da yayi gaba cikin hadisin, sai ya ce zan nemi ceto a bani, za a bani mutum 70,000 mu har shiga aljanna da su. Sai ce ma'a kulli wahidin 70,000, tare da kowane akwai kuma 70,000. Ka buga 70,000 so 70,000, za ka samu kusan biliyan 4 ko? Da nawa? Da miliyan 9, da miliyan 900 ko? To haka Annabi zai tiya da su. To amma waɗanda sun ka canza ha ba su cikin wannan tawaga, waɗanda sun ka canza abin da ya zo da shi. Allah ya sa mu gani. Nan za mu tsayi insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskure Allah ka yahe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.